Majalisar Zartaswar ta amince da sakin kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 2.2 don gina sashin makanikai a tashar Ɗanƙwambo Mega Park da wasu naira miliyan 779 don aikin sanya fitilun hanya da ke amfani da hasken rana a garin Gombe.
Saboda ci gaba da ainihin ƙayata garin Gombe da wuta ta layi, sai aka kan cewa majalisa ta zauna ta kan cewa za a ƙara wa kilomita 10 da suke cikin garin Gombe layuka, za a ƙara musu ainihin wutan haske na kan layi domin ƙara tsaro da kuma ainihin ƙaiwata gari. Waɗannan kilomita 10 nan za su ci ainihin kuɗi kamar miliyan 779 da dubu ɗari huɗu da arba'in da biyu da naira 409 da kuma kobo 13.
Da yake yin ƙarin haske kan ayyukan ma'aikatarsa, kwamishinan lafiya na jihar Habu Ɗahiru ya ce gwamnati za ta kashe kuɗaɗe don jigilar wasu kayan tallafi da aka samu daga ƙasar Amurka tare da inganta cibiyoyin lafiya a jihar.
Ƙungiyar ta ba mu trailer 10 masu kwantena 10 masu tsawon a ƙafa 40. To ɗauko kayan da packaging ɗin shi da wato duk hidimar da za a yi a kawo Najeriya zai buƙaci kuɗi kusan naira a biliyan 1. Saboda haka domin muhimmancin waɗannan kaya da kuma yadda gwamnatin jihar Gombe ta yi ƙoƙarin gina asibitoci da ƙara ingancin asibitoci, to tana buƙatar waɗannan na'urori da kayan da za a yi aiki da shi. Wannan kuma zai taimaka sosai, kusan kwantena 10 na kayan. So ta aminta da cewa a biya wannan kuɗi don a kawo shi Najeriya, a iso kuma Gombe don mu amfana da shi.
A nashi ɓangare, kwamishinan ma'aikatar makamashi na jihar Sanusi Ahmad Pindiga ya ce gwamnatin ta amince da bayar da wasu kuɗaɗe don aikin farfaɗo da madatsar ruwa na Balanga don ayyukan noma da samar da makamashi har ma da ruwan sha.
A majalisar zartaswa na gwamnatin jihar Gombe ta amince da cire kuɗi, maƙudan kuɗi har miliyan 575 domin kasancewa counterpart na gwamnatin jihar Gombe a wannan project da za a yi na tara na samar da rumbun wuta da zai samar da kilowatt 320 a dam ɗin Balanga domin a bunƙasa harkar noman rani da kuma samar da hasken wuta wa ƙauyuka da ke kewaye da shi wannan dam.
Majalisar Zartaswar Jihar Gombe ta kuma amince da sakin kuɗaɗen ƙarin girma ga ma'aikata a jami'ar jihar Gombe da wasu miliyan 394 don yin wasu gyare-gyare a gandun masana'antu na Muhammadu Buhari da ke Daɗin Kowa.
A university, wato university mu na jiha, Gombe State University, wanda an yi shekaru ba a biya su wannan wato promotion arrears ɗinsu. Kudade ne da ake biya in an ƙara girma wa ma'aikata, ya shafi kusan miliyan 265. Gwamnati ta ba da dama maza maza a biya wannan kuɗi saboda masu 'yan koyarwa su ma su samu su ci gaba da koyarwa kuma a samu zaman lafiya tsakani.
Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.